Alaihi wasallam. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Mallam, ka samu tawakkali. Tawakkali shine ka dogara ga Allah shi ɗai. Duk wani ɗan adam na duniya babu mai iya maka komai sai abin da Allah ya rubuta maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya ma wani daga cikin sahabbansa, yake ce mashi: wa'alam, ka sani, annal ummata, inda al'ummar duniya gabaki ɗaya, lawaji tama'u, da za su taru a guri guda, ala an yanfa'uka bi shay'in, akan su amfanar da kai da wani abu, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Wallahi ba za su amfanar da kai komai ba sai abin da Allah ya rubuta maka. Don haka Allah shi a komai. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Akwai wani hadisi, in sahha, idan hadisin ya inganta, hadisul qudsi ne. Allah tabaraka wata'ala yana cewa: yabna adam, ya kai dan adam, khalaqtuka lil ibadati fala tal'ab. Na halicce ka domin ka bauta mini ni kadai, don haka fala tal'ab, kar ka rinka yin wasa ga sha'anin ibada. Yace: wa damantu laka rizqaka fala tata'ab. Kuma duk abin da zaka samu na arzikin duniya, na riga na tattara, na haɗa ka da abinka, yana nan, kar ka wahalar da kanka. Duk abin da zaka samu, kowane iri ne, Allah ya riga ya tanadar maka shi. Kuma wallahi baka barin duniya sai ka samu wannan abu. Sai ya ce: yabna adam, ya kai dan adam, in radita bima qasamtuhu laka, idan har ka yarda da abin da na riga na kasa cewa wannan rabonka sai ka same shi, in har ka yarda da hukuncin Allah, yace to arahtu qalbaka wa badanak, zan hutar da zuciyarka daga wata doguwar wahala, wa badanaka, kuma zan hutar da jikinka lafiya lau. Ka san cewa abin da Allah ya rubuta maka, wallahi dan adam bai isa ya hana ka samun shi. Sai ya ce: wa in anta, amma idan kai, lam tarda bima qasamtuhu laka, baka yadda da abin da na hukunta a kanka ba, kana ganin sai ka zagaya gurin boka, boka ne zai arzurta ka, kana zagaya sai ka je gurin malamin duba, shine zai arzurta ka, in har baka yadda da cewa Allah ke yi ba, sai Allah ya ce to fa bi izzati wa jalali, Allah ya ce na rantse da buwayata kuma na rantse da girma na, inji Allah, la usallitanna alayka dunya. Yace zan barka, zan hore maka duniyar, duk inda zaka yi, duk inda zaka je, je ka kai ta yi, tarkudu fiha, zaka yi ta yawo kana zagayawa cikin duniya, rakdal wuhushi fil barriya, yadda ka san dabba za ta yawo cikin daji, ta je nan ta yi nan, ta je nan ta yi nan. Allah ya ce zan barka duk inda zaka da, ka je India, ka zagayo ka je China, ka dawo ka je Britain, ka dawo ka je America, zagaya ka tafi Japan, zagaya ka tafi Germany, duk da neman abun duniya, kaga baka huta ba ko? Allah ya ce thumma la yakunu laka fiha illa ma qasamtuhu laka. Wallahi baka samun komai sai abin da na rubuta maka. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Malam Abdurrahman, Allah ya saka da alkhairi. Mu yarda da Allah, mu kadaita Allah wajen ibada, mu kadaita Allah wajen roƙo, mu kadaita Allah wajen ayyukan mu gabaki ɗaya. Wallahi sai mu samu lada ko mu samu gamawa da duniya lafiya. Ya Allah ya samu gama da duniya lafiya. Malamin mu na gaba wanda zai zo ya mana karatu insha Allah, babban malamin mu ne.